You see, yau idan ka tashi za ka yi sallar dare, ka yi wanka, ka yi arwalla, ka sa kaya masu kyau, ka sa turare, ka shimfiɗa daddumarka, ka samu raka'a biyu ko huɗu, ƙarshe ka yi wuturi raka'a ɗaya ta zama ita ce ta ƙarshe. Ka zauna ka yi istighfari ko ƙwara 100 ne, sannan kuma ka yi salatin Annabi ko da ƙwara 100. Ko da Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ƙwara 100. Kana iya maybe ka cike da na salatul Ibrahimiyya a ƙarshe. Bayan ka yi haka sai ka ɗaga hannunka sama, ka yi ma Allah kirari, ka kira shi da sunayen shi kyawawa ko nawa za ka iya kira. Ka ambaci ayan nan ta amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun, da ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya mujibal mudarra idza da'a inni mudarrun wa qad da'awtuka fa ajibni. So Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahumma inni atabarra'u ilayka min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatika. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ga sunan birjik. Ya Wadud, ya Zal Arshil Majid, cikin addu'o'inka ka dinga kiran ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Arhamar Rahimin, ya Badi'us Samawati wal Ard, ya Akramal Akramin, ya Malikal Mulk, ya Zal Jalali wal Ikram. Ka dinga yi ma Allah kirari, ka yi ma Allah magiya, ka yi ma Allah kuka. Ka roƙi Allah tsari da wutar jahannama, ka roƙe shi ya azurta ka da samun shiga da aljanna, ya maka tsari da fitinar Dajjal, sannan kuma ya maka tsari da azabar kabari da ƙuncin kabari. Ka yi ma 'ya'yanka addu'a, ka yi ma matarka addu'a, ka ɗaga hannu ka roƙi duniya, ka roƙi lahira, ka roƙi gamawa lafiya, tsari daga bandit ɗin nan, tsari daga masu satan mutane da sharrin mutum da na aljan. Ka roƙi Allah sosai, ka fashe ma Allah da kuka, ka ƙasƙantar da kanka, ka roƙi Allah sosai. Idan ka gama, ka rufe da subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya man hada inhu bainal kahfi wan nun idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sannan ka rufe da salatin Annabi. Lokacin raka'atan alfajir yayi, irin ka tashi ƙarfe 4 haka, lokacin raka'atan alfajir ka yi raka'atan alfajir raka'a biyu, ka zauna ka dinga maimaita subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Sai lokacin asuba yayi, ka tashi ka yi asuba. Kana gama asuba, ka yi askar ɗin da za ka yi na safiya kafin dai ma ka lanƙwashe ƙafarka, ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Yana da falala sosai, Annabi ya ce mu dinga yi. Ka yi astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddi. Kana gama wannan, kai ayatul kursiyu. Ka san idan mutum ya yi bayan sallar farilla, mutuwa ɗaya ka hana shi shiga aljanna. Sannan kai kingin askar ɗinka, sai ka kwanta ka yi bacci. Idan ka tashi kai wannan karatun Kur'anin ka, kai sallar duha, ka je zuwa biɗa. Wallahi Allah zai shiga lamarinka, wallahi za ka ji daɗin rayuwarka. Idan ma baka iya kwanci lokacin, kana iya zama sai rana ta hito, sannan kai salatu shuruq, wadda Annabi ya ce idan ka yi ta kamar kayi hajji da umra ne cikakke, cikakke, cikakke so uku Annabi ya ce. Wallahi Allah zai shiga ramanka. Idan ma baka iya kuma ka kwantanka, da safe ka tashi ka yi duha. Irin ƙarfe 8 ya yi zuwa 11:30, kai salatu duha ko raka'a biyu. Kar ku manta Annabi yana ce mana kowane musulmi yana da hakkin ya yi sadaka 360 ga yini. Amma da ka yi salatu duha ya isan maka. Allah yana da hakkin kanka kai sadakan nan. Da ka yi salatu duha raka'a biyu ya isan maka. So sai ka yi raka'a, gaɓoɓinmu na jikinmu 360 ne. Da ka yi sallah duka sun lanƙwasa, ka isar da wannan sadaka. Sannan kuma idan ka yi raka'a huɗu na duha, like I have a lot to say, idan ka yi raka'a huɗu na duha, Allah zai isan maka ga wannan yini, komai na yinin na Allah zai isar maka. Sai ka ci gaba da abubuwanka na rayuwa, wallahi Allah zai shiga lamarinka. Ko baka samu duka abin da kake so ba, za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Ka gwada yau.